Wannan sirri ne mai abin ban mamaki ga samun arziki, wanda ke son Allah ya azurta shi da arziki na ban mamaki, to ka riƙe wannan sirri alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al ghamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai girma ga wanda ke son Allah ya azurta shi. Wannan sirri ne wanda ya riƙe, insha Allahu zai samu dukiya fiye da yadda yake tunani. Sai dai shi arziki Allah ne yake raba shi. Abin nufi a nan, akwai wanda zai yi, za a ba shi fa'ida na jalabi, wato yana farawa za ka ga kamar dama jira ake ya fara. Eh, saboda Allah arziki Allah ne yake raba shi. Akwai mutanen da Allah ya zaɓa zai ba su arziki, wanda koya aka ba su abu dama Allah ya rubuta masu arziki ne. To za ka ga wani in yayi wani sirrin, sai ka ga kuɗaɗe ne manya suke shigo mai, wasu kuma suna shigowa daidai gwargwado, kowa daidai irin shi, kowa da irin shi. Amma ba wanda zai iya ce dai bai ga wani abu ba. Wanda ya ga haka, to sai ya koma istighfari da neman tsari da neman dafa'i su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda kamar dai da muka yi bayani, arziki Allah shi ke bayarwa. Akwai wanda Allah ya san arziki ba alkhairi ba ne a gare su, shi yasa ko yaya dai bara a ba su arzikin da in dai har Allah dama yana son su, to bari ba su arzikin da tunda ba alkhairi ne a gare su ba har ya yi neman halaka su. Akwai kuma waɗanda su kuma alkhairi ne a gare su, Allah wannan arziki da aka ba su. To kowa dai ya fahimci shi wani irin mutum ne, ya wani irin sirri ne, ko kuma ya zai rinka buga sirri fa'ida irin wannan. To shi koyaushe in ka yi za ka ga biyan buƙata alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar kuma yadda muka daɗe muna bayani, shi abu na dafa'i ai na jalabi yana buƙatan jin tsoron Allah da akhdh bil asbab, ma'ana kar mutum ya zauna a guri ɗaya ya rinƙa jira kuɗin su faɗo daga sama su same shi. Shi yasa duk abin da muke kawo muku ba za ku taɓa ji mun kawo wani maganan tasirifi da wasu wannan ba, saboda to shi haka dai. To mutum kuma ya dage da istighfari, da yawan istighfari, da yawan istighfari, duk mai son jalabi. To wannan sirri ne wanda yana daga cikin asirarai mujarrabai, wanda insha Allah duk wanda ya buga zai samu arziki na ban mamaki in har ka riƙe wannan. Kamar yadda muka faɗa, duk lokacin da ka yi irin wannan sirri, to mutum ya tsaya ya bincika, ya binciki kanshi, a koma istighfari, a koma ga Allah. Dan yawan saba ma Allah yana toshe ƙofofin arziki. Allah ya kare mu, Allah ya ja mu zuwa gare shi, Allah ya kare mu, ya ƙarfafe mu ga barin saba mai a koda yaushe.
Wannan fa'ida fa'ida ne na suratul Zariyat da suratul Falaq. Ana so mutum ya kasance cikin alwala, ya fuskanci alƙibla, bayan ya yi miftahul amal sai ya karanta suratul Zariyat wa Zariyat zarwa ƙafa ɗaya, sai ya karanta suratul Falaq ƙafa ɗaya. To bayan mutum ya karanta wa'annan, sai ya karanta Fatihatul Kitab, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin, ƙafa 14. Fatihatul Kitab ƙafa 14. To bayan haka sai mutum ya karanta wannan addu'a: Allahumma inni ahabbu thawabul fatihati liruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni ahab thawabul fatiha liruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙafa 14. To bayan mutum ya karanta haka, sai ya sake karanta suratul Zariyati ƙafa ɗaya, suratul Falaki, sai suratul Fatihatul Kitab ƙafa 14, sai ya sake karanta wannan addu'a: Allahumma inni ahabbu thawabul fatihati liruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙafa 14. To haka mutum zai maimaita, haka mutum zai maimaita wannan fa'ida sau bakwai. Yadda muka jero muka faɗa, haka mutum zai maimaita wannan fa'ida sau bakwai: Suratul Zariyati, suratul Falaki, qul a'udhu birabbil falaq, suratul Fatihatul Kitab ƙafa 14, sai wannan addu'a: Allahumma inni ahabu thawabul fatiha li ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙafa 14. Mutum ya maimaita sau bakwai. To mutum zai riƙe wannan sirri kamar yadda na faɗa, akwai wanda zai buga sirri kwana ɗaya biyu ya sami biyan buƙata, wani sai ya yi sau uku huɗu. To alhamdulillah.